Dijangala, babi na 21. Bismillahir.
Masarautar Basan Nabas. Ya riƙo ƙasar rigar jikina yana mai rintsa idanuwansa a hankali, cikin wata irin kasalalliyar murya yake cewa, "Shahida, ki zo gare ni please." Takaici, baƙin ciki da ban san na me ba ya tsaya min a wuya. Na likita idanuna na zabga masa harara, da tsabar renin hankali, amma duk abubuwan nan ya ɗauka ita ce. Kwafa ne na dube shi sheƙeƙe, ba ita bace. No, no, Shahida, ki zo gare ni please. Na ja siririn tsaki a hankali, da a ce baya min ƙwarjini ba ne da na ja masa Allah ya isa wallahi. Cike da takaici na miƙe na koma can ƙarshen ɗakin kan wata royal sofa, na zuba screen ɗin wayata idanu ina jiran shigowar kiran Adda Maryama, domin ta ce idan lokacin tafiya yayi za ta kira ni. Cikin zaman kuraman da muke na zabga tagumi ina kallon gefen kujerar da nake. Shin yana sane ya min haka ko kuwa duk cikin ciwo ne? Wata zuciyar ta ce yana sane, rabu da maza, halin su sai su, so yake ya kuntsa miki baƙin ciki. Na sake jin tsaki a karo na ba adadi. Daidai lokacin kunnuwa na da hanci na suka jiyo min sauti da wani arnan turare mai tsananin ƙamshi. Gimbiya Shahida ce ta shigo bayan jakadiya ta sanar da isowarta. Kanta tsaye ta yi wajen Sarki Salman tamkar bata san ina zaune ba. "Shahida, come to me." Na ɗan kalle su ta ƙasan idanuna ina zuba sarautar Allah idanu. "Love, ni ce, gani na zo a isan na kaji sannu." Tana magana a hankali tana shafa kwantacciyar sumar kansa. Miƙewa ne na fice bayan na ɗauki lafaya ta na bar su lokacin da na ga tana ƙoƙarin cire mayafin jikinta. Cikin sauri na fice ina harda tafiya. Gaba ɗaya ji ne ba zan iya sake ƙara koda saƙon ɗaya ba ne a masarautar nan. Jikina sai rawa yake, wasu irin surutai na riƙa ji a cikin kunne na. Na saka hannu a kai ina rintsa idanuwa na. Baki na ya gaza furta tulan addu'o'in da nake ji tankara a ƙirji na. Wani irin dishi dishi na fara gani, sama sama nake jiyo sautin muryar Adda Maryam. Ni dai sulalewa ne a wajen, ban sake sanin inda kaina yake ba. Ko da muka koma gida, Adda Maryam ta taimaka min na shiga ban ɗaki ne wanka da alwala. Ji ne gaba ɗaya yanayin da na tsinci kaina a cikin masarautar ɗazu yanzu ba na ji sai kaɗan kaɗan. Sallah na miƙe na shiga addu'o'in kariya da neman zaɓin Allah. Na kasa manta wulaƙancin da Salman ya yi min yau. Ko da ba ma son juna, bai kamata a ce ya ci min fuska haka ba. Cikin haka sai ga Adda Maryama ta dawo da plate a hannunta ɗauke da funkasu da miyar ganye da ta sha tantakwashi. "Sako ki ci, gimbiya." Ba musu na sako na yi bismillah na fara ci saboda yunwa nake ji matuƙa. Sai da na ci na gyatse sannan na wanko bakina da hannuna. "Gimbiya, ya aka kare da yallaɓai? Fatan dai abu yayi kyau." Adda Maryama, baki ga yadda kika same ni ba wai a wajen ƙofar sashin sa? Na ɗauka kawai irin yanayin nan ne, kin gane ai. Ne murmushin takaici kawai ina mai girgiza kaina. Idanuwa na saka kawo ruwa, na ja gefen zani na na goge hawaye. Adda Maryama, Salman ya man wulakanci. Ko kin san duk abubuwan da kike cewa na yi wai arnan tsabar cin fuska kira na yake da Shahida, duk abubuwan nan ya ɗauka ita ce. Adda Maryama za ta yi magana na sake katse ta ina jan wata ajiyar zuciya. Can sai ga matarsa, ban san ta ya aka yi ta san da zuwa na ba. Kin ga wulakanci a gaban ido na suke. Kasa karasawa ne na fashe da wani irin marayan kuka. Na gane abin da yasa ki jiri ɗazu, ki yi haƙuri, ina so kin san ba laifin Salman ba, an riga da an juyar masa da hankali. Mutumin da san mahaifiyarsa ba ta gabansa, kai har ta ƴan uwansa da suke ciki ɗaya gaba ɗaya baya ta tasu, banda aikin tsibba a ina ake haka? Ina so ki san ba laifinsa ba ne wallahi, sihiri gaskiya ne, addu'a kawai za mu ci gaba da yi, kuma mu tashi a tsaye mu ma mu nemi na kariya. Kina ji na? Daga kaina na yi sama alamun i, na ci gaba da sharan hawayen fuskata a hankali. Hankali na ta ci gaba da kwantarwa ta hanyar bani labarai masu ban dariya. Ni kuwa gaba ɗaya dan ranar ban rintsa ba, tunani kawai na ci gaba da yi. Shikenan, ni kuma haka tawa rayuwar za ta kare a wahala. Haka zan tabauta wa wasu, ni ina da sashe tawa rayuwar. Na rabka salati ina mai ci gaba da juyi a makekiyar katifar da ke kan gadon da nake, ban san da bacci barawa ya sace ni ba. Masarautar Basan Nabas, sashin Sarki Aliyu Salman Aliyu. Zuba ce kawai ke kwarara a jikinsa, sai rawan sanyi yake yana mai sake takurewa a ƙarshen makeken gadon ɗakinsa. Shahida ta yi raurai da idanu, gaba ɗaya duk ɗaukar nata bama baman aikin ne suka masa yawa, shi yasa yake haka. Ta cire idanu ta mai da kallonta ga kujerar da Khadija ta tashi akai, wani zaki ta ja mai cike da takaici.
Yanzu Salman, har ganin waccan matar kake a ɓoye? Wai Salman, me na yi da har zaka ci amana ta haka? Shi kuwa Salman san bai ma san inda kansa yake ba. Sai ta maganganun ta ita kaɗai tamkar zautacciya. Can ta robobin ruwan tofin da aka shanye da kallo tamkar sabuwar taɓi, haka ta miƙe jiki na bari ta kunta madaurin zanin jikinta, ta ciro wani kullun magani ta zuba a roba ta karkada shi, sannan ta dura Salman a baki. Yana kwance ba umbari sai kakkarwar ciwo da yake faman yi. Tana gama ta sulale ta koma sashin ta, hankalinta a matakar tashi ganin yadda ta samu Khadija bayan duk ta aiwatar da abubuwan da malam ya ce ta yi za su rabu da Salman. Gimbiya Shahida zagaye ta shiga yi a ɗakin ta, kafofinta kunnanta riƙe suke da na'urar Bluetooth ta amsa waya. Magana ta ake haukace.
Tana daga hannaye, don dama idan tana cikin tsananin tashin hankali to hakan ce yake faruwa da ita. Ta yi ta yin abubuwa tamkar na marasa hankali. Hajjaju, ni dai ki ƙara tambayarsa, domin Salman fa ba shi da lafiya sosai, kuma tunda na binne layar nan ne aka sanar min bai san inda kansa yake ba. Anya ko malamin nan da kika rakita ya san abin da yake yi? Gaskiya ba zan lamunta ba Hajjaju, ko dan bai san kan aikin ba ne. Ina gaya miki Salman is out of his senses, ya zama kamar soko. Ko kin san da tsinaniyar nan na gan shi? Hajjaji, ki ƙara kaimi dan Allah, za ta wargaza min sirri matar nan. Tana magana cikin tsananin fashi, hannunta ɗaya tana dukan bango da shi. Mahaifiyarta ta sai neman kwantar mata da hankali take, amma sam ta ki yadda. Kawai ki je ki same shi, idan ba zai iya ba ne mu nemi wani malamin, domin wannan yana neman ballo mana ruwa. Oke, sai da safe. Kit ta katsa wayar ta koma ta zauna tana cizon leɓanta na ƙasa. Magana take ita kaɗai tamkar da wani a kusa da ita. Ya za a ce ni da mijina, amma sai dai ni na neme shi ba dai shi ya neme ni ba? Ya za a yi a ce mu'amalar aure kullum sai baya cikin hayyacinsa yake tunkara ta? Dole na nemi mafita tun kafin komai ya bayyana. Ta yi mita ta yi tsaki haka ta kusan raba dare tana abu ɗaya. Sarki Salman, kun san yadda zance yake yaɗuwa a masarauta, kan ka ce kanzar magana ta yanyana har cikin gari da wajensa cewar sarki bai da lafiya, baya fita ko ina. Zaman fada ma yanzu waziri ne yake zama. A taƙaice dai sarautar ta dawo tamkar babu sarki. Babu irin ciwon da mutane ba su kwakulo sun jajiba shi akan Sarki Salman ba. Kowa tofa albarkacin bakinsa yake yi. Sarki Salman na gishin gida akan wani lallausan kafet ɗinsa da ke malala a ba keken falansa. Tufa ce a gabansa, ɓangaren sa na dama kuma waziri ne kansa a ƙasa. Sarki Salman kallo ɗaya za ka yi masa kasan tabbas baya jin daɗi, gaba ɗaya ya zabge, sai dai ya ƙara haske, manyan idanuwansa sun sake manyanta. iPad ce a gabansa yana nuna waziri wasu abubuwa. Waziri ya ƙara ƙasa da kansa alamun girmamawa da tausasa harshen ya ce, "Ran sarki ya daɗe ya yi ƙarko, ko dai za ka ƙoƙarta ka leƙa fadar ne?" Sarki Salman ya yi hanzarin girgiza kansa yana jin leɓensa na ƙasa. "Ba zan iya ba waziri, jiri ne ke kwasa ta idan har na miƙe. Na kuma gaya maka har yanzu ƙirji na nauyi yake min tamkar an ɗora duwar wasu." "Asha, sannu ranka ya daɗe, Allah ya ƙara maka lafiya. Da yardar Allah zan ƙara karɓo maka turaren miyagun nan idan kai kana jin daɗi ko?" Daga kai kawai Sarki Salman ya mai da kansa kan wani filo ya kwanta. Bai ƙara cira kai ya dubi waziri ba. Kamban mulkin nasa sun motsa. Kwance yake akan wani katafaren gado, akalla zai iya ɗaukar mutum bakwai ba tare da sun matsa juna ba wajen bacci, amma shi kadai ne akai yayi rubta ciki, kafafunsa a wale yana ta sakin munshari. Idan ka karewa bedroom ɗin kallo zaka tabbatar da cewa jiya da ya sha bidirinsa, saboda kayan da ya cire duk gasu na a ƙasa yi wurgi da su. Dogon wandon yana gefe, t-shirt ɗin ma na wurgin dama, sai sun gab ɗinsa ma haka. A tsakiyar center carpet ko kwalaben barasa ne da ya sha kusan guda huɗu. Akan bedside ɗinsa ma wasu guda biyu ne, an shanye ɗaya an rage wata a cikin kwalbar. Idan ka kare masa kallo tsakuwa a yadda yake ta shakar bacci, ba za ka zata ko tsammanin yana da wata tawaya a cikin rayuwarsa ba, saboda wani irin sihirtaccen kyau da Allah wayi gagar misali ya yi masa. Wani kyakkyawan abin hannu ne a tsintsiyar hannunsa, tsakiyar an rubuta AAS, wato Abdullahi Aliyu Salman. Cikin tsananin firgicewa ya tashi yana waige-waige tamkar mai neman wani abin. Idanuwansa ya kai kan agogon da ke ajiye kan bedside ya duba lokaci. Take kuma zabura ya miƙe yana furta "Subhanallah." Bathroom ya shiga, nan da nan ya sakar wa jikinsa shuwa. Ko cikakken mintuna 2 bai yi ba sai gashi ya fito ɗaure da towel. Da sauri ya buɗe durowa ya ciro sweet dark blue, komai bai tsaya shafawa ba. Haka ya zura kayan tare da karasawa wajen madubi ya kalli fuskarsa. Duk da cewar bai yi wani abu ba, amma yayi matuƙar kyau. Idan Allah ya baka jakar zati tofa ka gode wa Allah. Yau yayi alƙawarin zuwa gidansu, shi yasa ko tsayawa yin wasu kale-kale bai yi ba. Kasancewar ya kusa makara, ko da wani lokaci jirgin da zai bi zai iya tashi a lokacin. Yana zuwa kuwa itar passengers duk sun shiga har ana shirin rufe ƙofa. Aka jira shi ma ya shiga, nan da nan kuwa suka tashi sai jihar shi ta gado, wacce ba zai iya tuna rabon shi da zuwa cikin ta ba. A Abuja suka sauka, amma a ranar ya taho Kano, duk da cewa akwai wuraren da zai kwana, amma sam hankalinsa yana Kano, ya fi son ya je can kai tsaye. Sashin mai babban ɗaki Gimbiya Sa'adatu. Tarbi ne a hannunta, lazumi take yi ganin yadda labbanta ke motsawa a hankali. Hawaye ɗaya na bin ɗaya a kyakkyawar fuskarta. Ta ja ajiyar zuciya ta sauke tana mai goge hawayen da kasan hijab ɗin jikinta. Cikin haka Yarima Abdullahi autanta ya shigo yana harhaɗa hanya. Ami Namu Abdul, kasancewar sunanta mahaifiyar mahaifin ya ce, hakan yasa ba ta iya karasa furta sunan nasu duka. Da sauri ta karasa goge hawayen fuskar ta ta gudun kar ya gani. Girgiza kansa yi saboda yadda yake jin kansa a duniyar sama. Ya makaranta?
Sun kaf ɗin kansa ya zare ya wallar a gefe, zubewa yayi akan kujera saboda tangaɗin da yake yi, duk da a cikin maye yake bai gama sakinsa ba. Hakan bai hana shi dafa kansa da hannunsa na dama ba, ya runtse idanuwansa da ƙyar ya ce, "Ami, barka da rana." "Barkan mu Abdul, an dawo lafiya? Maza tashi je kai wanka kaji, kafin ka fito za a shirya maka abinci." Miƙe waye da ƙyar yana tangaɗi, hanyar fita kenan ta katse shi. "Ina za ka Abdul?" "Wanka zan yi." "Au, shiga ban ɗakin ƙasa na cikin ɗakin nan ka yi ɓangaren ka, sai dai ka yi haƙuri. Yayanku ya ƙara aure, amaryar can take." Wannan a shirya lelewa ya ɗura yana riƙe cikinsa, amma ba shi da mutunci, bara na fito sai na yi ƙasa ƙasa da shi. Yana magana yana tafiya har ya shige cikin ɗakin, kansa ne ya shiga juyawa ya zube akan gado ya fara jan munshari, take baccin maye akan gaba da shi. Gurfana Amma ta yi tana girgiza kai, matsalar ta duk duniya akan yaranta ne. Dan autanta da za ta kalla ta ji daɗi shi ma an gurɓata tasa rayuwar. Kullum cikin shaye-shaye, ba a makaranta ba a gida ba. Makarantar kwana suke, suna babbar sakandare. Kullum idan sun yi hutu shi sai ya jima kafin ya dawo. Hakan ce take kasancewa da shi ya ta shaye-shaye yana ɗebo mata magana. Gashi duk cikin sauran yaran shi kaɗai ne mai yi. Sabon shafin kuka sosai Amma ta buɗe tana yin sa ba ƙaƙƙautawa. Ta rasa madafa, ta rasa farin cikinta. Hannu ta ɗaga sama tana roƙon Allah da ya kawo ƙarshen wannan ƙaddarar rayuwar da take ganin ita da ahalinta kala-kala. Gidan Gwaggo ta fada. Ban ɗaki na shiga na canza fat ɗin jikina, wannan jini na rasa ranar da zai daina kwarara. Ya ragu sosai ba kamar da ba, amma har yanzu yana fitowa. Wani lokacin har da guda-guda. Kaya na zura mara nauyi, na fesa turare mai sanyin kamshi mara ƙarfi. Haka kawai na tsinci kaina da kallon kaina ta madubi. Shin ni ɗin menene laifina da mutane ba sa so na? Sai na da sharri da mugayen alkaba'i. Oni didi, Allah ka ji kan iyayena da rahama. Wasu abubuwan da ake yi min don rashin babu idanunsu ne. Tabbas iyaye katanga ce mahallakar makiya. Na yi kewar ku Umma da baffana. Allah ya sa aljannatar Firdausu ta zama makoma a gare ku da duk musulmai baki ɗaya. Siraran hawayen da suka zubo min na goge da tafin hannuna. A haka Adda Maryam ta shigo ta same ni. A'a, gimbiya gimbiyoyi, ta kawar ki lafiya sarauniyar zuciyar sarkin garin mu adali mai sammu. Dan Allah ki daina zubar da hawayenki, ina jin ciwon hakan har cikin zuciyata kinji. Murmushi ne kawai haɗe da kaɗa kaina. Ta tako har gabana tana mai rufe murfin kwalakcan ɗin da na gama shafawa. Gwaggwana neman ki, tana babban falo, ki sako mayafi ko hijabi domin ita da bako ne. Sake kaɗa mata kai kawai ne domin laɓɓana sun yi nauyin furta kalamai. Ficewa ta yi bayan ta ciro min wani gogaggen hijabin ta a durowa. Na ɗan jima a zaune ina sakawa da warwara kafin na miƙe na nufi babban falon Gwaggo ta fada, wanda ya kasance na masaukin baƙi ne. Baki na ɗauke da sallama na shiga cikin. Suna zaune su uku, Gwaggo, Adda, sai wani dattijo.
Gemunsa ya zama furfura ga baki ɗaya. Ya rufe kansa da hirami. Gaishe su ne baki ɗaya. Gwaggo ta nuna min kusa da ita na zauna. "Ita ce wannan hajiya?" ya tambaya yana mai kallon Gwaggo ta fada. Gwaggo ta jinjina kai, ya sauke numfashi yana girgiza kai. Na kalli Gwaggo kallon ƙarin bayani. Gwaggo ta ce, "Khadija, wannan da yake gani babban malami ne na sunna, yana da makarantu na tsangaya da na Islamiyya, kuma ya kasance kamar ɗan uwa ne a gare mu, domin duk abin da ya sha mana kai, ma'ana ya zarce ƙarfin sanin mu, to a wajensa muke neman ƙarin haske. Sunansa Malam Mujahid na Suru. Na gaya masa matsalar da yake ciki tun da dama ya san Salmanu ya ƙara aure. Tofin nan da kika yi amfani da shi da na wajen Salmanu duk almajiransa yasa suka yi. To da na gaya masa ba wani canji dai, shine ya ce zai ƙara bincike a kai, duk yadda ake ciki zai zo da kansa. To Gwaggo, Allah ya sa a dace." "Amin ya rabbi malam, bismillah," cewar Gwaggo ta fada. Gyaran murya malam yayi ya sosa gefen kunnensa kafin ya fara cewa, "Wato a zahirin gaskiya hajiya, wannan babban makaru aka yi musu jifa daga ita har shi sarkin." "Subhanallah," Anta Maryama ta faɗa tana mai girgiza kai cike da tausayawa. "Ai malama Maryam, akwai mutane marasa imani a duniya wanda ɗigon tausayi wallahi ba su da shi a zukatansu. A har kullum su dakushe farin cikin mutum ya ta zama a lalace shi suke so. Da za ku ga yadda zukatansu suke faɗi irin idan farin ciki ya samu wanda suka tsana, za ku yi ɗimbin mamakin yadda suke shiga maiwacin hali. Sai sun bi kowace hanya sun kauce sun yi shirka sannan suke jin daɗi. Wallahi duk yadda za su yi sai sun yi wajen ganin sun dakushe mutum. Kai, Allah ya mana katangar ƙarfe da maƙiyanmu. Amin amin, muka haɗa baki wajen amsa addu'ar malam. Sihiri gaskiya ne, kuma kowa zai iya kama shi duk da yadda kake tsarkake jikinka.
Sai dai kamuwar na wani yafi na wani saboda ƙarfin tashi tsaye da kariya. Ranki ya daɗe, ina fatan kina saurara. Ya ƙarasa faɗa yana duba na. Na ɗaga kai ina mai ci gaba da jinjina kalamansa na baya akan maƙiyi. Na yi bincike sosai akan zancen ki da Hajiya ta sanar min, har na sassa yara suka yi addu'a aka yi miki tofi, kuma har yanzu jinin na fita kamar da ko kuwa ya ragu? A'a, ya ragu ba kamar da ba. Na gode, malam. To gaskiya babban sihiri ne wannan. Kwanaki can baya an kawo min ire-iren matsalolin nan, kuma duk yawanci dai abokiyar zama ce silar ko wani maƙiyi na daban. Shi sihiri gaskiya ne, domin ya kama annabin Allah ma, ballanta namu karan kaɗa miya. Wannan jini da aka saka miki duk ɗaya ne daga sharrin sihiri. Ki ci gaba da ibadarki. An yi haka ne domin wata manufa, don kada auratayya ta shiga tsakaninki da mai martaba, kuma ta Allah ba tasu ba. Sannan duk wannan warin da kika ce kina ji na kamar shekararren mushe, duk makara ne wallahi. An miki jifan ne don ke kanki ki kyamaci kanki. Sannan wani ƙara da na gane da ke ke yi duk razana ce, duk ki fita ki bar masarautar ne. Sannan an dasa miki tsoro da fargabar cikinta. Wannan duk sharrace-sharracen sihiri ne. Ana ƙara nisanta tsakaninku da juna, ma'ana ke da mai martaba. Sannan duk wutar kinsa kinsa da ke sake ruruwa a zuciyarki duk sharrin shaidanu ne da aka yi amfani da su. Amma insha Allahu nan ba da jimawa ba komai zai daidaita da yardar Allah. Shiru ne kawai ina maimaita maganganunsa a zuciyata. Allah na tuba, Salman ai ba san hakika yake min ba, ya aure ni ne don ya musguna min kawai saboda na yi ƙoƙarin ganin ya amsa tambaya a saukar Alƙur'ani da aka yi. Na sauƙi nan nauyar ajiyar zuciyar da sai da dukkaninsu suka ɗago suka kalle ni. Yin biyaya dai, cewar Adda Maryam da kulawa. Na girgiza kai kai alamun ba komai, haɗe da ƙaƙaro murmushin yaƙi. Malam ya ci gaba da cewa, to abubuwan san mu dai da yawa aka yi miki gaskiya, wanda duk wani bakon lamari da jikinki ko zuciyarki za ta kissa ma miki duk sharrin shaidanu ne la'anannu, domin da su ake haɗa kai a cuci bil adama. Allah ya saka muku da gaggawa kuma ya yaye muku dukkanin matsalolin da aka jefa rayuwarku a ciki. Sai kin ƙara jajircewa da addu'o'i sosai da yawan salloli, lazumi da karatun Alkur'ani babu dare babu rana, da yawan sadaka. Insha Allahu rayuwarki da tasa za ta daidaita da duk wani masoyanku da ake dakushewa. Mu ma a namu ɓangaren zan sa yara su yi da sauke Qur'ani, zan taya ku da addu'o'i ni ma. Sannan ga ruwan tofi nan na kawo da aka yi da Zamzam, ga su zaitun nan da habbatus sauda da ganyen magarya nan ma zan baki ayoyin da zaki karanta. Kina ji? Ina ji malam, nagode. Yauwa, shi wannan maganin da ake da ganyen magarya ba sai an maka sihiri ba ko an jefe ka. A'a. A'a, kowa zai iya yi don tsuma jikinsa daga sharrin masharranta. A samu ruwa mai tsafta, ganyen magarya koraye masu kyau guda bakwai. Kin gansu nan, idan an samu busassu sun fi, sai a nika a zuba cikin ruwan, sai a karanta suratul Fatiha a cikinsa, kuma a dinga yi ana numfashi yana shiga cikin ruwan. Sai a karanta ayatul Kursiyu aya ta 255 na cikin suratul Baqara. Sai a karanta suratul A'raf daga kan aya ta 106 zuwa kan aya ta 122. Sai a karanta suratul Yunus daga kan aya ta 79 zuwa kan aya ta 82. Suratul Kafirun kafa ɗaya, Falaki da Nasu kafa uku uku. Sai a karanta wannan addu'ar: Allahumma rabban nas azhibul ba'as ash-shaf'i wa anta shafa'i la shifaa illa shifa'uka shifa'un la yugadiru sakaman, kafa uku. Sannan ba za a iya karawa da wannan addu'a: Bismillahi urkika min kulli shay'in yu'zika wa min sharri kulli nafsin Allahu yashfika bismillahi urkika, kafa uku. Insha Allahu ta'ala idan aka karanta wannan kuma mutum ya dinga sha sau biyu a rana, safiya da yamma, ya kuma dinga wanka da shi a waje mai tsarki, ko kuma ya samu tawul ya jika da ruwan ya dinga koka a jikinsa, insha Allah nan kowane irin sihiri ne zai fita daga jikinsa. Sannan malam, Allah ya amsa, mun gode, Allah ya saka da alkhairin sa. Gogo ta faɗa ta amsa masa, fuskar ta ɗauke da fara'a, da alama ta ji daɗin addu'o'in da ya babba ni. Babu komai hajiya. Babu komai hajiya, yi ma kai ne, fatan mu dai addu'o'in mu su karɓa, Allah ya yi musu. Malam na gode, Allah ya saka da alkhairi ne masa godiya ina karanta addu'o'in da ke cikin fifan da ya rubuto min. Sallama ya mana ya miƙe ya tafi bayan gwaggo ta masa goma ta arziki ya tafi yana mai godiya. Bayan tafiyar malam muka yi sallah muka sake sabon zama. Gwaggo ta faɗa ta shiga ƙara kwantar min da hankali, tana mai sake bani wasu labaran game da masarautar Basanna ba ta karkare da rayuwar Sarki Salman a bar tausayi ce gaba da baya. Kada ki manta gaba ɗaya an juya masa hankali akan mahaifiyarsa, yana abubuwa tamkar bashi da uwa, tana raye gida ɗaya da shi, amma an riga da an cire ta cikin zuciyarsa. Yan uwansa da suke uwa ɗaya uba ɗaya ma an cire su a zuciyarsa gaba ɗaya, an cire sanayya so da shakuwar yan uwansa na jini da mahaifiyarsa.
A zuciyarsa. Baya ga haka, shin ko kin san 'yan uwan nasa da suke uwa ɗaya uba ɗaya? Da girgiza kai alamun ban sani ba. Gwaggo ta fara ta sauke ruwar ajiyar zuciya kafin ta ci gaba da cewa, kamar yadda na gaya miki a baya, su uku ne wajen mahaifiyarsu. Salman shine babba, sai Khalil, sai auta Abdullahi. Khalil tun ƙarewar karatunsa aka kafe shi a can, ya ƙi dawowa. Ba ruwansa da 'yan uwansa da mahaifiyarsa, shi ma ya ƙi dawowa, har aika mutane ake yi su gano inda yake, an kasa samun sa. An ce dai ya zama babban likita a can din. Shi kuma autansa Abdullahi yana ajin ƙarshe a sakandare, baya mai da hankali ga karatu sai shaye-shaye da ɗauke-ɗauke. Shi ma an gurɓata tasa rayuwar, kullum sai neman magana. Gaba ɗaya dai ga sunan ga sunan ne. Salman a natse yake, kawai dai an juyar masa da hankali ne. Yan uwansa da mahaifiyarsa ba sa gabansa. Sarki ne a zahiri, amma a baɗini ba shine ke mulkar masarautar Basan Bas ba. Ba shi da ta cewa sai hukuncin da aka zartar a kansa. Ga wancan na ƙetare Khalil an kafe shi a can. Ga ƙaramin cikinsa shi ma. Gaba ɗaya abubuwa sun yi wa Gimbiya Sa'adatu yawa. Ba wanda za ta kalla ta ji daɗi, har gwara-gwara Abdullahi ƙaramin su. Kina ji na ko, Gimbiya? Hawayen da ke makala a idanuwa na na share, tabbas wannan damuwar su ta shanyatawa. Wannan wace irin musiba ce fi sabilillahi, duk akan mulki ka salwantar da rayuwar mutane, ka raba su da farin ciki akan mene? Mulkin da za a mata a bar shi. Na sa kasan tishu ɗin hannuna na goge idanuwa na da ke zubar da hawaye. Ina ji, gogo. To mai saurare, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode.